Tazaran makin ya biyo bayan tashi kunnen doki da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta yi da kwakwarata ta Aston Villa a filin wasa na Emirates da ke birnin London da ci 2-2, wanda Aston Villa ta samu nasarar farke ƙwallo biyu da aka saka mata a raga. Yanzu haka Liverpool ɗin ce ke ci gaba da kasancewa a mataki na ɗaya a gasar Premier League ɗin ta ƙasar Ingila, ɗauke da maki 50 a wasanni 21 da ta buga, bayan doke Brentford har gida da ci 2-1 da ta yi. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal take mataki na biyu da maki 44 a wasanni 22 da ta buga, sai Nottingham Forest ke mataki na uku da maki 41 a wasanni 21 da ta buga. Newcastle ma dai na mataki na huɗu ne da maki 38 a wasanni 22 da ta buga. Idan muka tsallaka hada-hada da cinikayyar 'yan wasa kuwa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal na duba yiwuwar kashe fam miliyan 70 kan ɗauko ɗan wasan RB Leipzig Benjamin Sesko mai shekaru 26 a watan Janairun nan, ko kuma su sasanta kan zama ɗan wasan na wucin gadi a ƙungiyar. Arsenal ɗin dai da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea haɗi da Bayern Munich da ke buga Bundesliga ta ƙasar Germany na zawarcin ɗan wasan baya na Sporting Lisbon Ousmane Diomande ne shekaru 21. Wani labarin kuwa, tsohon ɗan wasan tsakiya na Ingila Dele Alli mai shekaru 28 zai rattaba hannu kan kwantaraginsa da ƙungiyar Cesc Fabregas ta Serie A. Zai zauna a ƙungiyar har zuwa watan Yulin shekara ta 2026, yana da kuma zaɓin tsawaita kwantaraginsa idan yana da muradi. Akwai yiwuwar ɗan wasan baya na Portugal Nuno Mendes mai shekaru 22 da ake raɗin cewa zai iya komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, wanda yanzu haka ke zawarcin ɗan wasan. A ɓangare guda kuwa, Crystal Palace ta kammala ɗaukar matashin ɗan wasan Millwall Roman Eze kan yarjejeniyar kaka 5.5 mai shekaru 19, wanda ya taka wa tawagar Ingila ta matasa 'yan ƙasa da shekaru 18 da 19 da kuma 20 wasa, ya koma Selhurst Park kan fam miliyan 12. Eze, wanda ya fara bugawa Millwall wasa yana da shekara 17 ranar 26 ga watan Janairun shekara ta 2022, ka yanzu ya yi karawa 66 da cin ƙwallo bakwai a wasannin da ya buga. Eze ya zira ƙwallo biyar a raga a bana. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace dai ta sanar da kammala cinikin ɗan wasan a ranar Asabar bayan da aka kammala duba lafiyarsa, wanda a ranar Crystal Palace ta yi nasarar doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham United da ci 2-0 a wasan mako na 22 a gasar ta Premier League. Saddam Musa Khalid, Premier Radio.